الله الرحمن الرحيم. قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب، أتجادلونني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان، فانتظروا إني معكم من المنتظرين. فأنجيناه والذين معه برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وما كانوا مؤمنين. وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره، قد جاءتكم بينة من ربكم، هذه ناقة الله لكم آية، فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، muna ƙara mika godiya ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya halicce mu don mu bauta masa shi kadai ba tare da mun haɗa shi da kowa ba ko ba tare da mun haɗa shi da komai ba. Sannan da yabo ga manzo sallallahu alaihi wasallam da mutanen gidansa da sahabbansa da waɗanda suka yi imani da shi har zuwa ranar tashin alkiyama, Allah ya sa muna daga cikinsu. Sannan muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya kawo mu wannan lokaci kuma a cikin wannan rana ta Juma'a wadda muka saba gabatar da wannan karatu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan tafsiri na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an wadda Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi ya wallafa. Muna fatan Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa tare da malamansa da suka karantar da shi. Muna addu'a ga mu'assisin wannan ƙungiya Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah ya gafarta masa tare da malaminsa Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi da sauran malama da suka gabata. Muna roƙon Allah ya ji kansu da rahama baki ɗaya. Muna roƙon Allah ya ji kan iyayenmu da kakanninmu da surkanmu da sauran bayan Allah na ƙwarai maza da mata wanda suke ba da gudunmawa don taimaka ma wannan addini na musulunci. Muna roƙon Allah ya mana jagoranci, Allah ya ɗora mu akan daidai. Saboda haka za mu ci gaba da wannan karatu wadda muke gabatar da shi a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Araf, kuma za mu tashi akan aya ce wato ta 69 ko 70 a cikin yadda bayani yake dangane da abin da yake gudanuwa. To, ‘yan uwa musulmi, idan muka duba yadda al'amarin yake, Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana wato abin da su kafirai suka nema wato a wajen annabin da Allah ya aiko zuwa gare su ta hanyar izgilanci, har suna cewa to in ya isa ya kawo musu wannan azaba Wato azaba da yake wajen akwai ta, inda gaskiya ne a kawo ta, suna buƙatar haka. Wato suna wato masa kenan. To suna gama wannan bayani sai ga sako daga Allah wanda yake sanar da su cewa Allah Maɗaukakin sarki ne.
قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب.
Na'am.
أتجادلونني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان.
Na'am. Na'am.
فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
To, Allah madaukakin sarki yana bayyana mana cewa qala qad waqa, ma'ana lallai abin da kuke faɗa kuke nema a kawo na musiba da azaba ɗin nan, amma kuna cewa in gaskiya ne, to lallai gaskiya ne. Abu ya tabbata haƙon ma makawa, ai wa gaba alaikum min rabbikum. Wajibi ne daga wajen ubangijin ku lallai za a ɗanɗana muku kudar ku, za a ɗanɗana muku azaba a rijis, ita ce azaba mummuna wanda ba ta alkhairi a cikin ta. Wa ba ma na azabar kaɗai ba, domin idan azaba ɗin ce wataƙila ana iya cewa tana iya wucewa, in ka wuce shi kenan, a'a, ko da ma ka wuce ɗin ballantana ba za ta wuce ba. Sannan kuma ga ƙari na fushin Allah a kan ai daga wani duk wannan yana kasancewa ne daga wajen ubangijin ku, saboda haka ba wani mutum ko wata mala'ika ko wata halitta da za ta iya tsoma baki ko ta zartar da wani hukunci ranar tashin alkiyama kan cewa ai wani kaza, ai wani kaza. Allah shi ne yake da wannan dama da wannan iko. Duk wani tunani da ɗan adam zai akan ai wani azaba gaba ɗaya, wato babba, to ba zai iya yin irin yadda Allah Maɗaukakin sarki zai. Don Allah shi ya kowa sani abin da ya dace da komai, saboda haka na kyau bayyana sun fara ba da zalika. Sannan sai ya fara bayan haka yubtidul batil, yana rubuce barna, yana lalata ta, annabi asarar wanda suka bibita ta akan bai Allah Maɗaukakin sarki dama yana bayyana mana wata aya ce bal naqdhifu bil haqqi ala al batil fa yadmahu fa idha huwa zahiq wa lakum al-waylu mimma tasifun. Allah Maɗaukakin sarki ce yana nama yake naqdhifu bil haqqi ala al batil, muka ɗauki gaskiya mu ce ba ta akan ƙarya komai yawan ta. Yana shiga tsarin ƙarya da barazanarta da gizonta, to idan Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki gaskiya guda ɗaya jefa a ciki, wata damagu bai ma'ana fa damagu, sai ya ruguza shi, ya wargaza shi, ya lalata shi. Fa ya zahik, sai a gan shi gashi kawai a wargaje, ya lalace, ya zube, ba wata kima, ba wata daraja. Allah ya ce wa lakumul wayl, lalle ko jama'a kuna da wata azaba da za ku yi karo da ita daga wajen Ubangiji mai mata sifona, saboda abin da kuke siffanta Allah da shi. Kuna ce Allah yana da ɗa, kuna ce Allah yana da mata, kuna ce Allah yana da kaza, yana da kaza, alhali shi Allah lam yalid wa lam yulad, Allah ba haife ba, bai haifa ba, wa lam takul lahu sahiba, kuma Allah ba shi da wata mata, kuma laysa kamislihi shay'un, babu wani abin da ya kama da shi, wa huwa samiul basir, shi Allah mai ji ne mai gani. Don haka wajibi ne a tabbatar da matsayin Allah ga Allah don a samu nutsuwa da samun kwanciyar hankali da zaman lafiya a cikin al'umma gabaki ɗaya. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki yana bayyana cewa a tujadiluna ne fi asma'in samaitumuha, yanzu kuna so ku yi jayayya da ni saboda waɗansu sunaye wanda kuka da kanku kuka faɗa, irin su Lata, su Manata, su Hubal da sauran duk waɗannan sunaye ne wanda su suka tsaya suka kirkira suka ambata suka faɗi wannan sunaye.
Da yake halicci kowa da komai, babu waɗansu al'umma, babu wata halitta da za a ce ga su suka haɗu suka yi wa Allah suna, a kira shi Allah, ko a kira shi Ar-Rahman, ko a kira shi Ar-Rahim, ko a kira har zuwa Asabo. Wannan suna ne wanda Allah yake da shi, ba shawara kowa, ba tunanin kowa. Amma duk wani sunan ababen bauta, wannan ƙarya ne, ƙira ne aka ƙirƙira aka ambata wanda yake bayar da tasiri. Allah tsare mai kare. Yace antum aba'u, ko da iyayenku, ai asnaman ta'budunaha, suka zamanto gumaka wanda kuke bautata musu. Ai ma nazalallahu biha, Allah bai saukar da ita ba, ai bi ibadatiha, babu wani hukunci ko dalili wanda aka samu daga Allah wanda za a samu min ibadatul asnami, dangane da abin da ake riƙa na bautar gumaka, wata mafil da ainihin wato duka dai gumaka ne. Min sultani, na daga wata hujja babu. Saboda haka wannan kama kama ne, kira ne kawai wanda za a ambata a cikin al'amari. Wannan kai ma sai ka gano haka. Yanzu kun ga duk wani aiki a musulunci, in dai na musulunci ne da Allah ya yarda da shi, to yana da ka'idoji wanda manzon Allah ya zo da shi daga Allah. Wani a ce ga farillai, wani a ce rukunai, wani a ce ga sunan sunnoni, mustahabai, makaruhat da sauransu. Kuma a samu babi da yake magana akan wannan lamarin. To amma duk abin da aka kirkiro shi ba daga cikin addini, to ba za a same shi da irin wannan tsari ba. Ba shi da farillai, ba shi da rukunai, ba shi da sunnoni, ba shi da mustahabai, ba shi da makaruhat, ba shi da muhazurat. Duka haka za ka samu ana yi da ke da kani. Sannan kuma idan da za ka duba littattafai na addini, ba za ka samu irin wannan abun an rubuta an ce babi kaza, babi kaza ba. Kamar misali a ce irin su maulidi, irin sadakar uku, irin sadakar 40, sadakar kwana 7 da sauransu, fiddawa, duk babu wa'annan. Babu littafin da za ka samu wanda aka rubuta aka ce to ga hukuncin sadakar uku in za a yi ta ga yadda za a yi ta, ko sadakar bakwai in za a yi ta ga yadda za a yi ta, ko sadakar 40 in za a yi ta ga yadda za a yi ta, ko fidda'u in za a yi ta ga yadda za a yi ta, ko a ce ga babi na maulidi in za a yi ga lokacin da za a ga sharuɗansa, ga wajibabu, ga sunnoni, duka babu. Don mai ba addini ba ne, shi yasa ba samu wannan tagomashi. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki yana bayyana mana ce to fantaziru, a cikin wannan abu da kuka nema na a saukar muku da azaba, to Allah ya tabbatar za ta zo, amma a yanzu halin da kuke ciki ba kuna cikin wannan azaba wanda don haka ku zauna ku jira zuwanta. Ai al'azab, ita azaba, inni ma'akum, ni ma ina tare da ku, minal muntazirina, daga cikin masu saurarawa. Ai zalika bi takdibukum iyaya, saboda kareta da kuka yi zuwa gare ni. Saboda haka wa ursilat alaihim ar-rih al-aqim, saboda haka sai aka aiko musu da wata iska al-aqima. Idan aka ce aqim, ita ce juya ko bakarariya wanda yake la talidu, ba ta haihuwa, wala khaira fiha, babu alkhairi a cikin ta. Saboda haka azaban ne kawai tsagwaranta wajen shiga mutane su kifar da su da abin da suka mallaka Allah ya lalata. Allah madaukakin sarki sai ya aiko musu wannan, sai ya ce mai
فأنجيناه والذين آمنوا معه برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وما كانوا مؤمنين.
Na'am. To lokacin da Allah zai saukar da azaba, azaban nan in ta sako, tana sakowa ne ta samu garin da duk ake wannan barna ɗin. Amma sai Allah ya zaɓe na ƙwarai daga ciki, ga su a garin amma azaba za ta shafe su ba. Ko kuma Allah ya ba da wani umarni su zare jikinsu kaf, ba kowa a ciki, su waɗannan mutane sai a azabtar da su. Allah ya ce fa an jaina, sai muka tsayar da shi wannan annabi nasu da aka aiko gare su, ai Hudun alaihi salam, shine annabi Hud alaihi salam, Walladina ma'ahu, tare da wanda suka imani tare da shi, min almu'minina, daga masu imani maza da mata wanda suka yi imani da shi. To Allah ya tsayar da annabi Hudu, ya tsayar da masu imani maza da mata, manya da ƙanana, su duk gaba ɗaya. An jahum Allah, Allah ya tsayar da su min hadhihi musiba wa min hadhihi al'azab. Ya tsayar da su daga wannan musiba kuma ya tsayar da su daga wannan azaba. Da me yasa? Bi rahmatin minna, Allah ya ce da rahama daga gare mu. Saboda haka la ahada yastati'u an yunjiya aw an yanja min azabillahi illa bi rahmatin minhu. Babu wani mutumin da zai iya tsira daga azabar Allah sai wanda Allah ya rahamta shi, ma'ana Allah ya masa rahama. Saboda haka cikin wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma minkum yadkhulul jannata bi amali, ya ce babu wani mutum da zai shiga aljanna da aikinsa illa bi rahmatin min Allah, sai da rahmar Allah. Sai ka ce hatta anta ya rasulullah, har kai ma da kanka? Sai ce hatta ana illa an yataghammadani Allah bi rahmatihi, har ni ma sai in Allah ya lulluɓe ni da rahmarsa kafin in shiga aljanna. Kun ga wannan yana da kyau kada mutum ya sake wajen roƙon rahama ta Ubangiji da gafara. Wannan shine babban abin. Hukiya, an rawaito cewa hunaka rajulun, akwai wani mutum mimman sabaka, wato daga cikin waɗanda suka gabata, kana ya abudullah, ya kasance yana bautata wa Allah hawali 500 sana, kimanin tsawon shekara 500, lam ya'sillaha qattu, bai taɓa saba ma Allah ba ko da sau ɗaya. Falamma atatu al-mautu, lokacin da mutuwa ta zo masa, atahu mala'ikatun rahama, sai mala'ika ko kuma wato mala'ikan da yake lura da aljanna sai zo ce masa tadkhulul jannata bi rahmati rabbika am tadkhulul jannata bi amalika? Sai ce la, adkhulul janna bi a'mali, ni zan shiga aljanna ne da aiki na. Kam sami'a sana a'budu rabbi wala asihi summa us'al bi an adkhulul janna bi rahmati rabbi la bi a'mali. Yace tsawon shekara 500 ina aiki ban saba ma Allah ba, a zo a tambaye ni cewa zan shiga aljanna da rahamar Allah ne ko da aiki na? To ni da aiki na zan shiga. Sai aka ce to shikenan, bari a fara lissafawa irin ni'imomin da Allah ya maka. Aikinka na shekara 500 ɗin nan, qada ma adallahu ilaka min ni'matin, shin ta biya abin da Allah ya baka na daga ni'ima? Thumma budi'a bi ainin wahid, sai aka fara da ƙwayar ido guda ɗaya. Ana lissafawa irin ni'imomin da Allah ya wa ɗan ada akan idansa, sai da aikinsa na shekara 500 ya ƙare kaf, bai gama biyan Allah ni'ima ta ƙwayar ido guda ɗaya ba. Sai mala'ika ta mai shi to tadkhulul janna bi amalika am tadkhulul janna bi rahmati, za ka shiga aljanna da ayyukanka ne ko za ka shiga aljanna da rahama ta Ubangiji? Ta bi rahmati rabbi. Yace ina so in shiga aljanna ne da rahama ta Ubangiji na. Sai ka ce to udkhulul jannata bi rahmati rabbi, shiga aljanna da rahmar Ubangiji. Wato bawan da yake shan wahala tsakaninsa da Ubangiji sai mai girman kai. Wanda duk yake girman kai tsakaninsa da Ubangiji yake shan wahala. Amma da za ka zamanto duk yanda ka kai wajen taurin kai da sako ga Allah, sai aka zo aka samu ka koma zuwa ga Allah, ka mai da kanka kai ba kowa ba ne a wajen Allah, to Allah baya lura da abin da wato ka aikata na zunubi mai yawa ce ba zai gafarta maka ba. Allah baya roƙo, Allah mai yafiya ne ga bayinsa. Allah ka yafe mana. Don haka jama'a, kar a yi girman kai, a koma zuwa ga Allah, a tuba, a roƙe shi, a nemi yafiya, Allah zai yafe. Allah ka lulluɓe mu da rahamarka duniya da lahira. Allah ka azurta mu da abin da zai amfane mu. Allah madaukakin sarki ce wa qata'ana dabiral ladina kazzabu bi ayatina. Allah ce sai muka datse bayan waɗannan mutane da suka karyata. Ma'ana Babu wani abin da suka bari a baya na alkhairi wanda za a riƙa tuna su da shi, ana ambatan su da shi, ko a yi musu addu'a, ko a yi musu a tuno da su akan wani aiki na alkhairi, babu. Allah ya riga yanke gaba ɗaya. Saboda haka Allah ce ai istasalnahum, ai mun tumɓuke su gaba ɗaya tun daga jijiya. Yanzu idan kana so ka ga yadda al'amari yake, bishiya ko wani tsiro idan aka sare shi daga sama, to ana iya samun, in bishiya ce, a samu kututture, in dawa ce ana iya samun tushiya, ko rake ana iya samun tushiya. Amma daga baya sai ka ga wannan kututture ya tsatsaho, ko wannan tushiya ɗin ta tsatsaho. Amma lokacin da aka ce ga wata iska ta taso ta girgiza wannan bishiya, ta tumɓuko ta gaba ɗaya da saiwoyinta, ai batun wani abu ya sake tsoro a wajen babu, an gama da shi. To saboda haka irin waɗannan mutane abin da Allah Maɗaukakin sarki ya musu kenan. Allah ya ce ma kanu mu'minin, abin da ya sa aka yi musu haka domin su ba su kasance suna yin imani da Allah ba. Kuma a nan gaba ma Allah ya riga ya sani ba za su imani ba fi mustaqbalihim fi ilmin lahi, a cikin ilimin Allah. Allah ya riga ya sani cikin abin da zai zo, ba wani abin da zai zo na alkhairi tattare da su, don haka sai Allah ya tambace su. Irin wannan annabi Nuhu alaihi salam ya irin wannan addu'a, rabbi la tazarni, rabbi la menene?
رب لا تذر على الكافرين، رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا.
La tazar ala al-ardi. To annabi Nuhu alaihi salam, saboda Allah madaukakin sarki ya ilmantar da shi, ya san da cewa lallai waɗannan mutane babu alkhairi tare da su, gaban ma ba za su zamanto mutanen ƙwarai ba. Annabi Nuhu alaihi salam ya roƙi Allah ya ce rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara. Ya Allah, kar ka bar wani kafiri mazaunin gida rayayye a bayan ƙasa duk, ya Allah ka halakar da su. Saboda haka wannan shine abin da yake akwai. Al'amari na Allah, ilimin abin da yake na gaibi na Allah ne. Saboda haka amma in ya sanar da wanda ya so ya sanar da shi, to zai zamanto abin ilimi ne a gare shi ba gaibi ba. Da ya tashi daga gaibi, da ya ce alimul gaibi fala yuzhiru ala gaibihi ahada. Allah shine masanin gaibi, kuma ba bayyana gaibin sai ga wanda ya so daga cikin bayansa. Fala yuzhiru ala gaibi adam, ba bayyana gaibinsa ga kowa illa man irtada min rasulin, sai dai ga wanda ya so daga cikin manzanni, sai ya bayyana masa ga kaza zai auku, ga kaza zai kasance. To a wannan lokaci ya tashi daga gaibi domin Allah ya sanar da shi wannan abu. Amma abin da yake gaba wanda ba sani ba, to ba wanda ya sani sai Allah. Don haka yan uwa musulmi, a wannan shine abin da ake bayyana mana. Allah ya sanar da su cewa waɗannan mutane ba za su imani ba, don haka Allah ya tumɓuke su gaba ki ɗaya. Sai ce me?
وإلى ثمود أخاهم صالحا.
Na'am.
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Na'am.
قد جاءتكم بينة من ربكم.
Na'am.
هذه ناقة الله لكم آية.
Na'am.
فذروها تأكل في أرض الله.
Na'am.
ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم.
To, Allah maɗaukacin sarki yana mana bayani a nan bayan an gama bayani akan kisar annabi Hudu alaihi salam, sai aka zo cikin wannan kissa ta Annabi Salihu alaihi salam. Ya ce wa ala namati man taqaddama dhikruhum arsalna, ya ce a bisa tsari da yanayi da kamanni irin na wadda suka gabata na daga al'ummomi wajen ambatar da aka yi, Allah ya ce arsalna, sai muka aika ila samudin, zuwa ga samuda, ay bi tarki sarfi muradun bihi alqabila, wato ma'ana la yatasarraf, ba a yi masa tasrifi wanda za a jujjuya shi ila samuda ko samudu ko mai a'a, ila samud, yana nan akan haka. Wato qabilatu min al-arab, wato qabila ce daga larabawa, sun bi ism abihim al-akbar, an kira su da sunan babansu wanda yake mafi girma, Wa huwa Samud bin Gabir, wato shine Samud dan Gabir bin Nuh dan Nuh, daga cikin ayan annabi Nuhu alaihi salam. Wato shi wannan Samud jika ne ga annabi Nuhu alaihi salam na kusa. Akhahum Salihan, Allah ya ce mun aika da dan uwansu daga cikin su, wato shine annabi Salih alaihi salam. Qala, sai ya ce, ya qaumi, ya ku mutane na, ibudullah, ku bautata wa Allah. Ku duba yadda al'amari yake, kowane manzo da Allah ya aiko shi yana tausayin al'ummarsa, yana tsorace musu azabar Allah. In ya tashi kira ma baya musu kira na ainihin wato gatsali. Wannan yana nuna mana idan Allah ya baka shugabanci, kar ka riƙa rena mutane, ka keta kowa yadda ka ga dama, yadda kake buƙata dan kana shugaban jama'a, ka zagi wannan, ka ci mutuncin wannan, ka kira da sauran da kake so. A'a, ka mutunta irin yadda Allah Maɗaukakin sarki ya baka wannan daraja. To annabi Salih alaihi salam ya kira mutanen sai na cewa, ya qaumi, ya ku mutane na, ga umarni daga Allah, ga abin da Allah yake so yi. Ku sani Allah na fa shi ya halicce ku, tunda ya halicce ku yana da dama ya baku umarni da doka. Don haka ga dokar da Allah ya baku da umarnin da ya baku, cewa ibadullah, ku bautata wa Allah shi kadai, malakum min ilahin ghairu, ba ku da wani Allah, wani abin bauta da yake ba shi ba. Don haka duk wanda ya riƙi wani abin bauta ba Allah ba, to ya kama aikin banza, ya jefa kansa cikin wahala, ya riƙe abin da ba zai kai shi ga nasara ba. Allah ka tsare mu ka kare mu. Saboda haka wannan bayani ne aka yi musu akan abin da na farko ake so su zauna da shi a kansa. Kenan kun ga ana nuna mana farkon awwal shay mimma yuqaddamu ala al-ummati at-tauhid. Farkon abin da za a gabatar da shi ga al'umma shine tauhidi. Don haka shi yasa kowane manzo idan ya zo, ma yabda'u bihi awwalan, abin da yake farawa da shi da farko at-tauhid, wato shine ta Allah. Saboda haka shine abin da ake so kowa ya gane ya fahimta. Idan jama'a suka ginu akan tauhidi, to da'a akan sauran matsaloli ba wuya ba ne. Amma idan babu tauhidi, to lallai a ɗora mutane akan abu guda a yadda abi, to wannan abu ne wanda yake mai wahala gaske. Saboda haka shi yasa duk wata al'umma da take so ta kai ga cin nasara cikin abin da take kira da sunan addini, to lallai ne ta gina tauhidi ya zama shine kan gaba. Idan babu tauhidi, to roɗo za a yi ta yi, a yi ta shan wahala banza, babu sakamako, ba biyan buƙata. Don haka muna roƙon kai Allah ka ƙara mana taimako. Wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, tun daga wanda ya assasa ta har malaminsa da malamin malaminsa, har ka dangana zuwa ga Sayyidul Wara Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kira ne wanda yake mai tsafta na tauhidi. Shine wanda ya gangaro har ya zo zuwa kanmu, kuma muna fata abin ba zai ƙare a kanmu ba har wanda za su zo bayan bayan mu, ila an yarsa al-ardh man alaiha. Kiran tauhidi sai ya dangana. Wannan shine babban abin buƙata, ‘yan uwa musulmi, kada a manta da Allah in damuwa ta zo, kada a manta da Allah in an samu kai cikin matsala, a yi tunanin za a koma wajen bokaye ko ‘yan duba ko wasu al'amura wanda za a koma a manta da Allah. To in aka yi haka an shiga damuwa. Don haka fasaluhu an ayati naqati, fasaluhu an ayati naqati, sai suka tambaye shi akan wata aya ta taguwa dangane da yadda al'amari yake. Takaruju min jabalin, wanda take wutowa daga dutse ko za ta wuto daga dutse, ta kunu ayatan ala risalati, wanda za ta zamanto aya a cikin manzancinsa. Faƙala, sai ya ce musu, qad ja'atkum aya, qad ja'atkum bayyinatu min rabbikum. Yace a wannan abu abin mamaki ba ne, abu ne wanda yake ya riga ya zo, hujja da dalili da bayani daga wajen Ubangijinku ta zo. Kar ku sha mamaki, kar ku yi taurin kai akan yadda al'amari yake, domin kowane manzo yana zuwa bi mu'jizati, da mu'jizarsa wanda ya ujizu qawmuhu biha, wanda zai gajiyar da mutanensa da wannan mu'jiza din. Saboda haka kowane manzo Ya zo da mu'jiza tasa wanda ya nuna al'ummarsa, amma akbarul mu'jiza mu'jizatu sayyidil wara Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Babbar mu'jiza ta fi kowace girma ita ce mu'jiza ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Min mu'jizatin Nabi sallallahu alaihi wasallam aidan mu'jizatul Qur'an hiya al-akbar wa a'la. Wato mu'jiza ta Al-Qur'ani ita ce mafi girma. Domin me? Kullul mu'jizat, dukkan mu'jizozi kad madaw, haƙiƙa sun riga sun wuce sun tafi. Amma Al-Qur'an sayabqa ila an yarsala al-ardha wa man alaiha. Da sannan zai kasance har zuwa lokacin da Allah zai gaji ƙasa da abin da yake cikinta. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, ya zama wajibi mu ƙara yin imani da Allah, mu yarda da gaskiya. Kuma so manzannin nan dama Allah ya aiko su don su gargaɗi ne, su karantar, su faɗakar, su tsoratar, su bar su kawo abu wanda yake na alkhairi cikin zukatan mutane. Shine Allah ke ce mana rusulan mubashshirina wa munzirina li'alla yakuna lin-nas ala la hujjatun ba'da ar-rusul. Allah madaukakin sarki ce wa'annan manzanni wato manzanni ne wanda Allah ya aiko su a matsayin masu yin albishir. Likulli man amana billahi yubashshirunahu bil janna. Duk wanda ya imani da Allah suna masa albishir da aljanna. Wa man asahu, wanda kuma ya saba, yuhazzirunahu bin nari, suna masa gargaɗi da shiga wuta. Saboda haka kaga wannan ya rage ga ɗan adam, imma an yakhtara aljanna wa imma an yakhtara an-nara, fal amru ilayhi. Ko dai ya zaɓi aljanna ko ya zaɓi wuta, aiki ya riga ya rage nasa. Tun da dama Allah ya ce man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, wanda ya ga dama ya imani, wanda ya ga dama ya kafirce. Amma dai Allah ya ce inna atadna lizalimina nar, lalle hakika mun yi wa azzalimai tanadin wuta. Saboda haka Allah ka tsare mu ka kare mu. Don haka yan uwa musulmi, kar a yi taurin kai wajen bin Allah, kar a bauɗe a fanɗare a kiwa Allah ɗa'a, kar a ƙi yarda da abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Hakan fitina ne, hakan musiba ne, hakan bala'i ne. Allah ya tsare mai kare. Don haka yan uwa musulmi, kowa ya imani da Allah, nan tsira take. Allah ya samu dace. Yana cewa wato min rabbikum ala sidiki, ala sidiki, aya ta zo muku daga wajen Ubangiji na wanda take nuna gaskiya ta. Saboda haka hadhihi naqatullah, ya ce to wannan kun ganta taguwar Allah ce, lakum aya, kuma aya ce a gare ku. Kai ba dan zamantowa aya wa dutse ne fa, duk wanda aka haife shi a gani ga dutsen haka yake kayan abotar gingim. Da ma wanda zai ba da tarihi iyaye da kakannu haka yake. Amma sai aka zo aka ce to ga raƙuma za ta fito da ita daga wannan dutse, ana wannan magana kawai sai aka ta barko dutse kawai ta fito. Kaga wannan aya ce babba, kuma wanda ya haka ya kamata a ji tsoronsa, a girmama shi mai irin wannan iko. Ai halo wato hali ne wanda ake bayyanawa, amilu ha ma'ana al-ishara, wato abin da yake nuna akan aikin da aka yi ishara da aka ce hazihi wannan. Wa kanu sa'aluhu, wato sun kasance sun roƙe shi an yi khurija lahum min as-sakhra, sun roƙe shi akan cewa ya fito musu da wannan raƙuma daga wannan dutse da suke gani, inda ya isa shi manzon Allah ne, a keta dutsen nan muga ta fito. Allah babu abin da ya fi ƙarfinsa, Allah kuma baya kunyata manzanninsa. Don haka faɗin wannan magana ke da wuya, kawai sai Allah bai mu wannan dutsen umarni, kawai sai ya tsage, sai ga taguwa ta fito. Saboda haka wato uyuna haga tana a bayyana, kowa yana ganin ta. Sai ce to tunda kun ganta haka kuma ko roƙi a kawo muku wannan aya ga ta ta zo, lallai fa akwai jarraba. Ku yi haƙuri, ku dage, ku daure, ku yi ɗa'a, ku yi biyayya, ku cije. In kuka bi, to akwai lokacin da wannan matsalar za ta wuce. Amma in kuka ƙi ba, to za ku yi karo da jarrabawa. To kun san duk abu na aya ko duk abu na jarrabawa, idan ba mai rabo ba bai cika cinsa ba. Saboda haka sai ce fazaruha, ma kun gani ku batta.
Kulu fi ardillahi, ku riƙa cin abinci a ƙasar Allah. Wala tamassuha bisu'in, kar ku kuskura ku ce za ku ainihin wato fuskance ta da ainihin wato wata irin damuwa. Saboda haka Allah ya musu ni'imomi daga wannan taguwa ɗin. Aka ce sun roƙi cewar suna so in dai gaskiya ne wannan taguwa ta zamanto tana zagayawa gidan kowa, tana ba shi nono yana sha. Saboda haka Allah ya ba da umarnin haka, taguwar sai ta je ƙofar gidanka ka zo ka tatsa, jarkokin da kake so ka tatsa sai ta ɗiba ta yi gaba, ta je can ma ta tsaya, ta je can ma ta tsaya, ta je can ma ta tsaya, kowa ya ɗiba. Amma duk da haka haka bai ishe su ba. Suka ga cewa lallai akwai takurawa, domin an ba da wata doka ta amfani da ruwa, su dukkan garin gabaki ɗaya an ba su rana guda. Ita ma ita kaɗai da ‘yarta an ba ta rana guda, ta zo ta sha ruwa, ta yi wasan ta yi komai a cikin ruwa, duk mutanen gari kowa yana gani. Haka su ma ranar ɗiban ruwan sai ku ga ba ruwanta ba za ta zo ba. Saboda haka amma duk da haka yanzu ba jarrabawa ba, ga ruwa za ka yi ɗiban na yau da na gobe da na jibi ma. Amma sai aka ce a in ka sha yau gobe ba ranar ka bace. Kaga ɗiban na gobe mai sauƙi ne a wajenka. Dan banda al'amari na jarrabawa sai suka kai ba za su iya haƙuri ba. Yau za su riƙa ɗiba suna ajiye suna tara, bayan gashi nan kawai duk lokacin da mutum yake buƙata ya je amfani sai ya tsaya wahalar ajiyewa. Ce to shi kenan kuna ganin wahala ce, to akwai abin da ya baka wahala yana zuwa a gare ku. Don haka yana cewa bi aqarin aw ghairi, kada ku nemi ku kashe ta ko kuma kar ku nemi ku yi mata wani abu daban wanda ba wannan ba dangane da cutarwa. In kuka haka wa ya'khudhukum azaban alim, lallai azaba mai raɗaɗi za ta kan muku, ma'ana za ta same ku, za ta isa gare ku, za ku waye gari ba mai taimakon ku, ba mai tsere da ku, ba mai kuɓutar da ku daga wannan azaba, domin ku kuka jawo kanku. Saboda haka in atatkum hadhihi musiba fala talumanna ahadan walumu anfusakum. Idan wannan musiba ta zo muku, kar ku zargi kowa, ku zargi kanku, domin ku ne kuka jefa kanku cikin wannan musiba. Dama kuma Allah ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku yadda ku ɗauki hannunku ku jefa cikin musiba. To su suka kawai ya kamata su kashe wannan dabba, su zamanto suna ganin kamar za su samu walwala da jin daɗi. Sai Allah ya ce mai to lokacin ko to alhamdulillah za mu tsaya a nan. Da fatan abin da muka karanta daidai Allah madaukakin sarki ya ba mu lada. Kamar yadda nake cewa dama. Na'am.
To wannan addu'an in aka musu wa'azi ya kamata a yi addu'a Allah halakar da su ko kuwa
Suwa kenan?
Arna.
A wancan lokacin ko a yanzu?
A wancan lokaci.
Eh, to kamar yadda al'amari yake, yayi mai tambaya ya ce to, idan manzo ya yi wa'azi ya wa'azi aka ƙi yadda kafirci ya kanta a zuciya, to manzo yana yin addu'a Allah ya halakar da su a huta? Kasance to wa'annan aka yi wannan addu'a kamar da Annabi Nuhu alaihi Wasallam ya gabata a bayanin alaihi salam. Kaga irin wannan duka ana yi wannan addu'a, amma ka addu'an ce Allahumma ahdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shirya man da mutane na don ba sa wanda yake kiransu ba. Saboda haka wanda bai sa abin da kake kiransa ba yana da wuya ya ɗauki abin da kake magana kai yana da muhimmanci. To wannan shine, Allah ya samu dace, Allah ya taimake mu baki ɗaya. To mu yi salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا عزيز يا غفار يا ذا الجلال والإكرام. Allah ka tsare mana imaninmu, Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu da malamanmu da shugabanninmu da sauran bayan Allah na ƙwarai. Ya Allah, muna roƙonka wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah ka ƙara mana zaman lafiya a cikinta. Allah ka taimaki shugaban ƙasarmu na Najeriya. Ka ƙara masa haɗin kai da abokan ayyuka, 'yan majalisu, kwamishinoni, daraktoci da sauran dukkan tafiyar da ɓangarorin gwamnati da sakatarori dai duka. Allah ka ƙara albarka ga rayuwa, Allah ka taimake mu, ka rufa mana asiri baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka sojojin mu na Najeriya